Sani Buraburi.
Na'am. A malam, a wannan lamari da ya faru kwatsam yau an tashi da tsintar gawan wani ɗalibi na wannan makaranta, me ya faru?
Na'am, to ni ma abin da ka faruwa baya bisa ga bayanin da ɗalibai suka yi min, da yake na ce bayan mun kammala sallah asubahin ina zaune gida ina lazumi. Misalin ƙarfe 6 na sahi sai ga yara su min sallama gida suna a guje, sun ka turo gambuna da ƙarfi. Sai na fito na ce, a'a, to ni Bashiru, ni ka faruwa haka? Lahiya lauko kana kuna huka hakan ga? Sai ya ce, wallahi malam, abin da ke faruwa, ƙanina wanda Salisu wanda annan makaranta, yanzu ga kunun da shehi yasa a zan kai mana tun da sahi, da yake dama nan ɗalibanmu tun da sahi akwai inda shehi yasa a zan kai musu kunu, ana musu kwalla 5 na kunu da shi suka kari don a samu shiga da wuri. Eh, to mun te wurin sayan kunun na, muna wurin an sa kunun na, muna jira na a kammala kunu. Sai muna zaune, sai wani daga cikin makwabtanmu sai ya hito ya ce, don Allah ɗalibi ɗaya hito ya aikai. To mun ga tun da sahe na, sai muka ce kowa bai zuwa. Sai shi wannan shi Salisu din sai to shi kan bari hita shi aikai dan yaron bai da kiwa. Sai ya tahi, suna bayawa ɗin loko, sai sun haɗa ba su sun shiga loko an ba su ga sun hito ba. Sun ga to bari mu te mu gani. Ko da sun ga wanga ya hito ya shiƙa, suna tahowa sai sun haɗa ƙanin su da jini. Sai sun ka diba sun haɗa jini ta ga jikin shi, sun ga kamar ne ta kamar hidawo an yanke kware shi a tuwa da sun kai sun ka faɗa mini. To ne ce to shi na ina, sun ka ce ga wurin da yake nan kusa da makaranta. Ni bugu mashi ina ni gaugawa ni tuho wurin. Ina tuhowa ni iske makwabtan da annan sun lulluɓe shi. Ni ce ni ka faruwa? Sun ka ce to wallahi ga abin da ya faru, kuma wanda ya yi ya sheƙa. Dan mu ma ba mu yi tunanin shi na yi aikin ba, inda mun san cewa yanke shi na yi da biyo za a yi za mu kama shi, amma mun hana gudu ya bi hanya ya gangare. Ni ce to shi na da rai? Sun ka ce a ai malam bai da rai, shi yasa mun ka rihe shi. To dama shi yasa muka lube shi. To dama gidan su yaro ɗin nan na kusa da makaranta. Sai na ga almajiran mu sun taru sun cika garka su yaro. Sai na to dama almajiran mu suna jiran su ga in na tuwo miya yaron cewa suna nan suna tunanin a kunna mu gidan wuta, wasu suna tunanin a shiga a kashe uwar yaro ko wani yaro don suna cikin gida. To sai na to suna tunanin ni a abin da zan ba su umarni su kunna mu gidan wuta, ko zan ba su umarni su ce su kashe yaro, uwar yaro ko wani yaro. Ni suna jira in ba su umarni. Eh, sai in ce to abin da nika so, duk ɗaya daga cikin ɗalibi na wannan makaranta, ban ce mutum shi ba, kada shi yadda shi taɓa gidansu ko yaron. Na ce a tsawara ɗan saurara min, ina tare da abokai na irin su Alaramma Rayan da sauransu dai malaman makaranta. Sai suka ce to yanzu ne an ce su bari a yi ƙoƙari a ce a san da ma'aikata. Sai ni ƙoƙari ni te can wurin ma'aikata division, na ce don Allah su bani ma'aikaci guda biyu. Yanzu yanzu ga an waye gari an yanke min almajiri yankan rago. Wace makaranta ce? Zawiya Shehu Malam Mai Nasara Ilele Yari. Sai suka ce direban su ba shi na, amma in ma shi ɗina shi na yana yi. To da Allah ga mutum biyu, sai ga mutum biyu ne ƙoƙari ɗauko su mun ka zo wurin. Ko da mun ka to dai almajirai suna nan suna ta zabure zabure su ƙone gidan, ko su te su kashe ya yaro ko wani yaro akan shi yaro ya gudu. To cikin haka dai mun ka samu dai malaman da yake suna da yawa, suna da kulawa da abin, kuma ɗaliban suna jin maganar su. Sai suna ƙoƙari sun ka dahe ɗaliban, suka ba ɗalibai hankuri. Sai an ka to ma'aikata sun ka zo sun ka kira shugaban su, an ka to da mota, an ka ɗogawar yaro, sai mun ka hannanta ta ga ma'aikata. Na'am.
Dama irin wannan lamari ya taɓa faruwa ne?
Har yau bai taɓa faruwa ba, sai dai mu ji labarin shi wasu wurare. Akan mu wannan zawiya tamu, bakin gwargwado almajiran mu kan yi suki. Ko da yaushe malamai muna da mallami ya kai mallami 20, kuma kowane mallami akwai ɗaliban da yake jagoranta. Kuma kusan ko da yaushe malaman mu, ɗaliban mu da su muka wazifa. Bayan mun sallar isha'i kowa ya te irin kana kiran wanke wanke hakan ga sauran, kuma uwaye suka ɗauki da lalura abincin su, sauran kuma ɗalibai kuma shehi shi ka ci da su, shi shehi namu Shehu Malam Mai Nasara. To cikin haka dai an gama cin abinci, to an shigo karatu na dare. Da an shiga karatu na dare ba a tashi sai ƙarfe 11. Da 11 yayi na dare, to ɗalibai ma doka ba wanda zai hita waje, kowa na nan ya shigo makaranta mun kullu gate sai da sahi. Ko yanzu ga ma abin da ya faru, gari ya waye an ta je sallar gaba ɗaya suka tashi sallah. In an kai to sallah sai ka aga ko gari kamar shiya ta gaba ɗaya. To asalin almajirin wannan zawiya ita, to sai sun tashi gaba ɗaya an yi sallah. To in haka da ya ga almajirin da ya sai ya kira ɗaya, shi yasa. Amma hakan ga bai taɓa faruwa garin ba, sai dai mu ji wasu wurare akan tsanin kulawa ta malaman da kuma himma shi shehi mai wannan gidan.
Na'am, to shi wannan matashi da wannan aika-aikan, sunan shi, kuma dama ya daɗe yana zaune wannan unguwa ne ko sabon zuwa ne?
Na'am, to shi dama matashi wanda ya toyo wannan aika-aikan Uwa ta ita ka aure shi yagga. An ta haihu da wani namiji wanda suka rabu da shi can bayan Oyendo. To shi asalin ya to agola na ya to wurin uwa ta. Dama mu karan kanmu ba kware muka san shi ba, iyaka muna gani kamar bako abu da muka gani kamar ba ma musulmi na ba, haka muka tunani akan ba mu gani masallaci da muka gani sauran matasa ne shi suna shigo masallaci ana sallah ana hulɗa da su, muna ganin shi ba ruwan shi da wayannan abubuwan.
Na'am, to ya yanayin hankalin shi, shin yana da hankali ko matsala?
A'a, da A'a, da hankalin shi da nutsuwar shi akan in ya zo zai gaida mu, zai muna gaisuwa ta sani kamar zaman mu malaman makaranta, malam wani ina wuni ko ina kwana, hulɗa da ta kware sun yi da mu. Eh, kware ko.
Na'am, to zuwa yanzu a ina kiran kuka daukacin jami'an tsaro musamman wannan lamari?
To abin da Na'am, abin da muka so ga jami'an tsaro, wannan abin dai mun ga cewa asalin dai almajirin kada su tadda hankali, sun yi gudu ga rayuwarsu, su ɗau fansa da hannunsu, amma malamai sun in musu. Har yanzu ɗalibai suna nan suna huci, har yanzu bai ji wani mataki da an ka ɗauka ba. Abinda muke buƙata ga jami'an tsaro, zaman mu jagorin makaranta, su yi tsaye su ɗauka muna mataki, domin mu nan abin kunya na gare mu a ce wani ko da ba irin wannan ba ya zo cikin makaranta yawa almajirin mu ta'addanci ba a ɗaukar mataki ƙwarai ba. Amma shi sai mun ka hankure domin zaman mu almajirai masu son duk wani hayaniya da ya taso shi kwanta. To abin da muka so ga jami'an tsaro, don Allah su fito su yi mana hukunci irin yadda ya kamata, domin kada wata rana wani su ji cewa abin ya auku zawiya shi malamai sai kuma an ƙyale shi. Abin sanin mu, duk abu ya haɗu nan wannan zawiya to ba in almajirai wallahi da ƙin da ƙin na muke yi ɗaliban akan asalin ladabin tarbiyya da muke ba su, shi yasa muke in musu. Amma wallahi ɗalibi ba wani ɗan gari mutum guda ba, da wuya a sama ilimin almajiran, domin ɗalibi na annan masu ƙarfi akalla sun yi mutum 500, ɗaliban mu sun yi ƙarfi mutum 1500. Ke ga makaranta, ga da makaranta take in musu ya gare shi.
Na kowa ya sani ɗaliban wannan makarantar ba wai suna fita yin bara ba ne, duba da cewa shi malam ne yake kula da cin su da shan su. To zuwa yanzu wani kira za ku yi ga sauran almajiran da ke wannan makaranta don ganin irin hakan bai sake faruwa ba?
Eh, to su dama almajiran kiran da muka yi musu irin wanda muka yi musu na koda yaushe, su zan ha ƙoƙari su riƙe makaranta, su zan ha ƙoƙari su kula makaranta irin umarnin da shehunan muka yi ba mu irin shugaba, to su ƙoƙari su riƙe, da yake dama masu riƙe wannan ɗabi'a dama suna riƙe da shi. Eh, shi yasa ware ku.
To muna godiya.
To Allah ya saka.
Sauran mu da kallon musulunka.
Sunana Hassan Abubakar.
Allah Hassan, kana ɗaya kai ne ɗaya mahaifin yaron da Allah ya kaddari yau aka waye gari cewa an samu asarar rayuwa a wannan makarantar. Ya ka ji da ka samu labarin cewa an wa yaron kayan karamu?
Lalle wannan ɗalibi ne na wannan shi ne hannun tare shi kuma ɗana na. Shi ya kira ni ya ce ga abubuwan da suka faru game da yaron. Abin da Allah ya kawo shi to yayi, abin da Allah ya kawo na babu yadda za a yi, Allah ya sauwaka.
Da ya ka ji da faruwar wannan al'amari?
Gaskiya al'amarin nan da ya faru, gaskiya sai dai a haƙuri kawai.
Na'am, to na'am, shekarar yaron ka ya kai nawa?
Shekarar yaro 14.
Kowace lokaci yake wannan tsangaya?
Wannan makaranta shekara ta biyu.
A wannan tsangaya.
Insha Allah.
Akwai wani abu da ya taɓa samun shi kafin wannan ajalin nashi?
Gaskiya babu, lafiya lau yake, babu abin da ya taɓa samu.
Wani kira za ka yi ga hukumomi?
To kiran da za a yi ga hukumomi akan yaron, akan ba wannan ban Allah game da irin walakancin da ya yi, ina son a ja haƙƙi.
Wannan yaron shi kaɗai ne gare ka a wannan makaranta ko akwai saura?
A'a, abin da aka garan nan makaranta yaro huɗu.
Wani kira za ka yi gare su domin su san irin mutane za su rinka mu'amalanta da su?
Kiran da zai musu, ɗaliban su za su tsawatar da su, su riƙe lamuran su, kar su te ko ina, sa'annan duk wanda ba su yarda da shi ba kar su aminta da shi.
Na'am, to muna godiya.
Gode ƙwarai.